Fa yau fa rikici aka sha a majalisa akan ƙarin kuɗin data da kuma na katin waya. Har ta kai ta kawo 'yan majalisu suna roƙon Nigerian Communication Commission da dan Allah dan Annabi a fasa ƙarin wannan kuɗin data da kuma kuɗin waya. Wanda ba sani ba, gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ce fa ta sahale wa layukan waya fa ƙarin kashi 50 cikin 100 na cikin kuɗin da suke caji. Wanda haka na nufin daga layin MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo da sauransu fa za su ƙara kashi 50 na cikin 100 na cikin abin da suke caji. Da haka na nufin idan kana siyan data 1000 fa ta koma 1500. Haka zalika idan kana son ka sai katin layi na 1000 fa, to kuɗin shi zai koma 1500. Amma fa kamfanin layukan nan fa da fari fa so suke a su ƙara kashi 100 cikin 100 na cikin kuɗin da suke caji. Da haka na nufin idan kana son ka sai katin 1000 fa, sai dai ka sai shi a 2000, ko kuma idan kana son ka sai data 1000 fa, sai dai ka sai ta a 2000. Shi da gwamnatin tarayya fa ta sa musu ta ce su cajin 50%, wanda yau fa aka sako magana a cikin zaman da aka yi a majalisa. A inda 'yan majalisu da yawa suka haɗa bakin suka ce fa wannan ƙarin da ake son yi fa na kashi 50 fa cikin 100 fa a fasa shi. Duk da akwai mutanen da suke bin bayan wannan canji fa, ko in ce ƙarin kuɗin da aka yi fa. Ɗaya daga cikin wanda suke bin bayan wannan ƙari wanda ake zargi fa shine Baba Bola Ahmed Tinubu. Domin kamar gani fa an ce fa kashi 14 na cikin tattalin arzikin Najeriya fa iya zuwa ne, ko in ce riba daga yana zuwa ne daga katin waya da kuma data da ake siya. Ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka ƙara wannan kuɗin fa domin a ƙara bunƙasa harkar communication, harkar layuka da kuma abubuwan da suka shafe su a Najeriya, domin su ci gaba da kawo ƙasar Najeriya tattalin arziki. Kuma kowa ya san babban mutumin da yake so ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, wanda shine cire tallafin man fetur da sauransu. Amma ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da wannan ƙari da ake so a yi na katin waya da kuma data? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.